A nan kuwa, babban darakta na ƙungiyar wayar da kan 'yan ƙasa, Ambasada Ibrahim Waiya, ya bayyana cewa ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a Kano ba ta da hurumin dakatar da shi ko kuma wata ƙungiya wadda ta yi rijista har sai bisa shawarar majalisar zartaswa ta ƙungiyar. Wayya, a cikin wata sanarwa da aka aiko a Arewa Rediyo a daren jiya, ya bayyana cewar a duk duniya babu inda kwamitin amintattu na ƙungiyoyin farar hula ke ɗaukar alhakin gudanar da harkokin yau da kullum na ƙungiya. Martanin Wayya dai ya zo ne a daidai lokacin da kafafen yada labarai suka rawaito kwamitin amintattu ƙarƙashin jagorancin Farfesa Muhammad Tabiu ya dakatar da shi biyo bayan hukunci da wata kotu ta jihar Kano ta yanke akan halascin shugabancin Muhammad Bello na ƙungiyar. Wayya ya bayyana cewa abin takaici ne yadda 'yan kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin farar hula a Kano suka gaza karantawa ko kuma fahimtar abin da kundin tsarin ƙungiyar ya kunsa.
A nan kuma, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC ta ce ta fara bin diddigin ayyukan mazaɓu na da zartarwa a karo na bakwai, inda za a binciki ayyuka 106 na naira biliyan 41 a jihar Kano. Kwamishinan ICPC na jihar Kano, Barista Ibrahim Garba Kagara, ya ce daga cikin wannan adadin 99 ayyukan mazaɓu ne, yayin da sauran bakwai ayyuka ne na zartarwa a faɗin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Kagara ya ce makasudin aikin su ne don tabbatar da cewa an gudanar da ayyukan cikin aminci kuma bisa ƙayyadewa dalla-dalla domin amfanin 'yan ƙasa, domin rage almubazzaranci da kuma rashawa. Ya buƙaci jama'a da su kai rahoton duk wani abu da aka yi ba daidai ba wajen aiwatar da duk wani aiki a cikin al'ummar su ga hukumar.
To wannan na zuwa ne a daidai lokacin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce rancen da gwamnati mai ci take karɓa ya sanya matsin lamba akan tattalin arzikin Najeriya. Dan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata na 2023, yayin da yake zargin majalisar dokoki ta ƙasa da zama 'yar amshin shata, ya ce Najeriya na ƙara fadawa cikin ƙangin basussuka. Atiku, a cikin wata sanarwa da shi da kansa ya sanya wa hannu yayin da yake mai da martani kan lamanin da gwamnatin tarayya za ta karbu a baya-bayan nan bayan sahalewar majalisa, ya ce rahoton da Bankin Duniya ya fitar wanda ke nuna Najeriya a matsayin ƙasa ta uku da ta fi cin bashi ya shafi al'umma sosai.
Shadikwatar tsaro ta ƙasa ta yaba da kama shugaban 'yan aware Simon Ekpa da 'yan sandan ƙasar Finland suka yi. Daraktan yaɗa labarai na rundunar, Major Janar Edward Buba, da daraktan yaɗa labarai na shadikwatar tsaro, Birgida Janar Tukur Gusau, a cikin wata sanarwa daban-daban sun bayyana kamun a matsayin babbar nasara a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda. Buba ya ce kama Ekpa manuniya ce cewa ƙasashen duniya sun haɗe kai da Najeriya a ƙoƙarinta na yaƙi da ta'addanci. A nasa ɓangaren, Gusau ya ce babban hafsan soja ya yi farin ciki da kamun da aka yi a ƙasar Finland, tare da fatan hakan zai sa a zama wani mataki na miƙa shi ga Najeriya domin ya fuskanci shari'a. Idan dai za a yi tunawa dai, a ranar 23 ga watan Maris ne kwatar tsaro ta bayyana Ekpa a matsayin wanda take nema a da tada zaune tsaye a yankin kudu maso gabashin Najeriya.
To har yanzu dai a cikin labaran na barka da asuba, mataimakin shugaban majalisar wakilai Benjamin Kalu ya ce majalisar na duba yiwuwar yin gyare-gyare ga bangarori akalla 161 da ke cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 da ake sake fasaltawa. A wata zantawa da manema labarai bayan ganawa da gwamnoni a ranar Alhamis a Abuja, Kalu ya bayyana cewar gwamnonin na da matuƙar muhimmanci akan batun gyaran kundin tsarin mulki, don haka akwai buƙatar shigar da shawarwarinsu. Ya bayyana cewa suna sauke nauyin da ya rataya a wayansu na tabbatar da cewa an yi gyaran yadda ya kamata. Ya kuma ƙara da cewa suna goyon bayan shirin kuma a shirye suke domin su tabbatar da ganin ra'ayoyin jama'a ya shiga tare da tabbatar da ganin an yi gyaran bisa ka'ida. Har ila yau, a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun gwamnan jihar Kwara kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya Abdulrahman Abdulrazak, gwamnonin sun ƙudiri aniyar aiki tukuru domin ƙarfafa tsari na dokokin ƙasar nan. Wasu daga cikin batutuwan da ake duba yiwuwar sake fasaltawa sun haɗar da batun samar da 'yan sandan jihohi da kuma gyaran dokar zaɓe da 'yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi da damar zaɓe ga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje da cin gashin kai ga hukumar INEC, har ma kuma da batun kotuna akan harkokin da suka shafi zaɓe da sauran makamantansu.
A nan kuma, kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta soke hukuncin da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke, wadda ta hana INEC sakin rajistar masu kaɗa ƙuri'a ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Rivers domin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar. Idan dai ba a manta ba, a mai shari'a Peter Lifu na babbar kotun tarayya ya yanke hukuncin a wata ƙara Inda ya soki hukumar zaɓe ta Rivers da ta sanya ranar 5 ga watan Oktoba a matsayin ranar zaɓe ba tare da bin dokokin da suka dace na gudanar da zaɓen ba. To sai dai a hukuncin da ta yanke a ranar Alhamis, mai shari'a Onyeka Otisi ta ce ƙaramar kotun ba ta da hurumin kasancewar sashi na 28 na dokar zaɓe bai shafi zaɓen da jihohi ke yi ba, sai dai na tarayya. Kotun ɗaukar ƙara ta kuma bayyana cewa ƙaramar kotun ba ta yi daidai ba da ta umarci hukumomin tsaro da kada su gudanar da ayyukansu na tsarin mulki a zaɓen.
Ta nan kuwa, ma'aikatar ilimi ta tarayya ta sanar da sake naɗa Farfesa Joseph Ekechukwu a matsayin sabon shugaban riƙo na jami'ar Nnamdi Azikiwe da ke Auka. Babban sakatare na ma'aikatar ilimi da Nasir Sani Gwarzo shine sanar da sake naɗin bayan amincewa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi. Naɗin nasa ya biyo bayan korar da aka yi wa shugaban jami'ar na bakwai mai suna Bernard Odo da shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar Laraba. Tun da farko a watan Yuni ne dai aka naɗa Ekechukwu a kan muƙamin, amma kuma a ƙarshen watan Yuli majalisar gudanarwa ta jami'ar ta sauke shi daga kan matsayin. Gwamnati ta kuma mayar da Victor Modebulu a matsayin makaddashin magatakarda na jami'ar.
Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa ta ƙarfafa aiwatar da dabarun samar da wutar lantarki na ƙasa a wani yunƙuri na kawo ƙarshen yawan durƙushewar layukan wutar lantarki a ƙasar nan. Da yake zantawa da manema labarai bayan taron majalisar, gwamnan jihar Ondo Lucky ya ce kwamitin ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Cross River Bassey Otu zai yi ƙoƙarin zurfafa aiki da jihohi ta hanyar dokar sake fasalin wutar lantarki na 2023. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda shine shugaban majalisar tattalin arziki, ya ce samun makamashi wani haƙƙi ne na wajibi, ba alfarma ba ko gata, domin wutar lantarki ta kasance tamkar iska ga cigaban tattalin arziki. Don haka majalisar ta kafa wani kwamiti mai kula da samar da wutar lantarki na kusa da zai taimaka wajen magance kalubalen da ake fuskanta a fannin wutar lantarki.
Ƙarfe 6:10 a can garin Turawa da ke ƙaramar hukumar Karaye ta jihar Kano, tarayyar Najeriya. Yayin da agogon birnin Kumasi a ƙasar Ghana ke cewa ƙarfe 5:10, kuma ana shan labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakace mu. Kin duba?
Kana da advert ne?
To za ma iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Sannan za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zaɓi tsohuwar mai gabatar da ƙara Pam Bondi a matsayin sabuwar babbar lauyar gwamnati, sa'o'i bayan janye sunan Matt Gaetz. Bondi dai tana da dogon tarihin aiwatar da doka, kuma a baya ta yi aiki a matsayin babbar lauya a Florida. Abokiyar dai Trump dai na dogon lokaci, Bondi tana cikin tawagarsa ta lauyoyi a lokacin ma shari'ar tsige shi ta farko da majalisar dattawa ta yi, sannan kuma tana nuna goyon bayanta a bayyana jama'a ta hanyar bayyana a gaban kotu yayin shari'ar zargin badakala a can birnin New York. A kazalika, Trump ya faɗa shafinsa na sada zumunta inda ya bayyana zaɓinsa ga Pam a kasancewar mai gabatar da ƙara tana da ƙwarewar aiki kusan shekara 20, inda ta kasance mai matsin lamba ga masu aikata laifuka.
Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas ya gabatar da kuɗi sama da tiriliyan 3 ga gaban majalisar dokokin jihar a matsayin kasafin kuɗin shekarar 2025. Da yake wa 'yan majalisar bayani a ranar Alhamis a Alausa, Sanwo-Olu ya jaddada ƙudurin kasafin kuɗi wajen bunƙasa ababen more rayuwa a duk mai ɗorewa.
Pep Guardiola ya amince da sabunta kwantaraginsa na shekara 2 da zakarin gasar Firimiya Manchester City. Ƙungiyar dai ta gasar Firimiya ta tabbatar da hakan a wata sanarwa da aka fitar a shafin ta na yanar gizo a ranar Alhamis.
Kwantaragin dan horaswar mai shekara 53 a duniya a baya ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta City zai ƙare ne a ƙarshen wannan kakar gasar wasa ta bana. Sabon kwantaragin dai zai kai shi ga kasancewa sama da shekara 10 yana jin ragamar ƙungiyar bayan da ya koma City a shekarar 2016. Guardiola ya lashe kofuna guda 18 da suka hada da kofunan Premier guda shida da na gasar zakarin Turai a lokacin da yake Etihad.
A rana irin ta yau 22 ga watan Nuwamba a shekarar 1986 ne Mike Tyson ya zama gwarzon mafi ƙarancin shekaru dan damben ajin masu nauyin daga tare da ƙarshe. A rana irin ta yau 22 ga watan Nuwamban 2005 Angela Merkel ta zama mace ta farko shugabar gwamnatin ƙasar Jamus.
Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu yi sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko an ji cewa ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ta dakatar da shugabanta saboda kalaman suka ga shugaba Tinubu. Shalkwatar tsaron Najeriya ta yaba da kama Simon Ekpa a ƙasar Finland, inda take neman a ci ƙeyarsa zuwa gida domin fuskantar shari'a. Kotun ɗaukaka ƙara ta soke hukuncin da aka yanke akan zaɓen ƙananan hukumomin jihar Rivers a baya. A ƙetare, Trump ya zaɓi Pam Bondi a matsayin babbar lauyar gwamnati bayan janye sunan Matt. Komai tsufan saniya za ta ɗauki ƙahonta. Komai tsufan saniya za ta ɗauki ƙahonta, kar magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Juma'atu Mubarak.